Ai su al'umma suka ruguza. Mu ɗin dai insha Allahu rabbi mu za mu kawo ci gaban Allah ya yarda. Ita gwamnati bata abu bisa ƙa'ida, duk abin da kaga gwamnati ta yi a bisa ƙa'ida ta yi shi. Ko me kaga ta yi a bisa ƙa'ida ta yi. Sun zo sun ruguza mutane, sun ruguza al'umma, sun kashe mutane, sun sa mutane wasu sun yi paralyze. To inda muka gode wa Allah gashi nan yanzu abin yana dawowa kansu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kuna tare da Zahra'u Laminiya Hotoro ta asalin Dakaru masu bibiyar kotun Gawuna Garo insha Allah.
To Zahra'u, da me kike tafe?
To ina tafe da maganganu da yawa wanda lokaci ba zai bani dama na yi su ba. Amma insha Allahu rabbi muna nan mu dai muna addu'a Gawuna da Garo suna nan zuwa nan da 'yan kwanaki kaɗan insha Allah.
To wai wannan bibiya da kuke a wannan shari'a, me kuka gano?
A mun gano abubuwa da yawa na ci gaba. Mun gano abubuwa da yawa.
Amma ana ganin ai kamar gwamnatin ba za ta zo ba, duba da su ma fa can wancan tsagi ba a kwance suke ba, suna ta ƙoƙari domin ganin cewar sun ci gaba da wannan mulki.
To ai mu mun riga su ambatan Allah, mun riga su faɗin Allah. Kuma insha Allahu rabbi kotu ta ɗaya mun zo, ta biyu mun zo, ta uku ma kuma insha Allahu rabbi muna nan zuwa da izinin Allah nan da 'yan kwanaki.
To wai me yasa tunda kun ce kuna so ne domin kawo ci gaba a jihar Kano, me yasa ba za ku zo ku mara masa baya ba a ci gaba da tafiya a kawo ci gaban a jihar Kano?
To ai su ba da ci gaban suka zo ba. Inda da ci gaban suka zo da ba za su ruguza wa mutane gurarensu da suke cin abinci ba. Ai su al'umma suka ruguza. Mu ɗin dai insha Allahu rabbi mu za mu kawo ci gaban Allah ya yarda.
Ma a ce sun ruguza al'umma, duba da ana ganin ku ne kuka yanka waɗancan filaye ba bisa ƙa'ida ba.
To ai ita gwamnati bata abu bisa ƙa'ida, duk abin da kaga gwamnati ta yi a bisa ƙa'ida ta yi shi. Ko me kaga ta yi a bisa ƙa'ida ta yi. Sun zo sun ruguza mutane, sun ruguza al'umma, sun kashe mutane, sun sa mutane wasu sun yi paralyze. To inda muka gode wa Allah gashi nan yanzu abin yana dawowa kansu.
Ta ya abin alkhairi zai zamo kuma saɓanin haka?
To ai da alkhairin suka yanzu da alkhairin za su gani. Ai duk wanda kaga yayi alkhairi to zai ga alkhairi, duk wanda kaga kuma yayi sharri to sharri zai gani.
Wai ina batun auren gata da aka yi wa waɗanda ana ganin cewar da haka nan ne za su kai wani lokaci ba su yi aure ba, amma kuma gwamnatin ta ga dacewar a zo a tallafa musu domin su shiga daga ciki. Wannan alkhairin ba kwa kallon sa?
Ai auren gata ko kuma auren mugunta, ai ba auren gata suka yi ba, auren mugunta suka yi. Saboda yanzu kaso kusan 90% na auren ai bai yiwu ba ma. Kuma su sun san bai yiwu ba.
Kada a ce adawa ce ta rufe muku ido ba ku ga alkhairin da ke ciki ba.
Ba zancen adawa, ko kai aka tambaye ka ka sani ba adawa a ciki, abin da muka sani ne muke faɗa.
To baya ga nan akwai abubuwa na ci gaba da dama da ake ganin wannan gwamnati a 'yan kwanakin da ta yi ta kawo, wanda kuma ku a gwamnatin ku shekara 8 wai ba ku kamo ƙafarsu ba ma.
Haba dai, a ce kwana 3 ko 4 a ce an kawo ci gaba, ai ba zancen ci gaba. Mu da muka yi shekara 8, shekara 8 kan ai ta fi kwana 4. Ai ci gaban da muka kama ba su isa su kawo shi ba, wanda ni a mazaɓata ma an kawo wannan ci gaban. Akwai asibiti na Giginyu wanda yana nan ana amfani da shi, ai ci gaba ne. Yanzu akwai asibiti na Galula an gyara shi, wannan ma ai ci gaba ne. Wanda a yanzu ni ba zan nuna tsinke wanda aka ajiye ba a wannan lokacin da za a ce an kawo mana shi na ci gaba. Babu wannan zancen ci gaba.
Ga 'ya'yan talakawa da ake ganin watakil ci gaba ne ko kuma abu ne wanda ya shafe su kai tsaye, musamman kai su ƙasashen waje karatu da aka yi. Har yanzu kuna ganin wannan wani abu ne wanda ba na a zo a gani ba, kuma su kuma talakawa suna ganin abu ne wanda yake na a yaba.
Kai dai ɗana su aka yi a jirgi aka ɗan yi shawagi aka dawo da su. Amma saboda ba wanda za ka gani yanzu wanda zai ɗauko ka ɗauko waya ka gani ka ce wai gashi wai an a makarantar da aka kai shi babu. Kawai dai an kai su gurin Indiya ne dai sun je sun ɗan yo yawo kawai sun dawo. Kuma ni ganin da nake ma ai ba ma 'ya'yan talakawa ba ne. Lokacin da suka shiga jirgin iPhone 13 ce, iPhone 15 ce a hannunsu.
Ɗan talaka ka gan shi da iPhone 15 a hannunsa, kawai 'ya'yansu ne suka ɗiba suka je suka kai su suka shaƙata suka dawo, amma ba wai 'ya'yan talakawa aka kai karatu ba.
Da yawa ana ganin cewar kawai adawa ce take sawa watakil kuke rufe alkhairan da wannan gwamnati ta kawo, wanda da a ce kuna buɗawa ƙila da a ce kun tafi da wannan gwamnati domin a ci gaba da kawo wa jihar Kano ci gaba.
Ai ba mutumin da bai ya son alkhairi. In kai alkhairi za a faɗi alkhairi, in kai sharri za a faɗi sharri. Ba alkhairi suke ba, su ba alkhairi ba ne a gurin mutanen Kano. Domin kuwa yanzu mutane nawa suka ruguza? Mutane nawa suka ruguza? Kaga ko ai ba alkhairi ba ne ba.
Ga 'yan fansho nan fa albashinsu yana zuwa a kan kari.
Ni akwai wani maƙwabci na ma ɗan fansho yana nan paralyze ta kama shi. Saboda ba a biya shi haƙƙinsa ba. Kawai faɗa suke a baki, amma ba wai a aikace ake abin ba.
To su ma fa kamar yadda kuke bugun ƙirjin cewar za ku kai labari a Supreme Court, su ma addu'a suke ba dare ba rana. Ba ku ganin wannan wani ƙalubale ne kuma da za ku fuskanta?
To, mu yanzu ai insha Allahu ma mun gama ma. Mu yanzu ba ma ta kotu muke ba. Mu yanzu ta su anko muke kawai da murnar rantsuwa da mene, saboda kotu insha Allahu rabbu mun san Allah ya mana. Saboda Allah mai yi ne kuma mun san ya mana. Saboda haka mu yanzu mun riga mun wuce gurin.
Ma wasu suna wani karin magana da ake cewa wai shari'a mace ce mai ciki ba a san me za ta haifa ba. Ba kwa tunanin kada ta sauya zani?
To ai mu ta haifar mana 'ya'ya uku maza ƙwarara.